Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda a yau za mu fara karanta muku wani sabon littafin mai taken Fatalwar Mijina, wanda Hafsat Hafnan ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin irin darussan da suke cikin wannan labari. Marubuciyar ta fara labarin nata ne da cewa kamar dai kullum sun kammala gudanar da soyayyarsu kamar da suka saba a matsayinsu na mata da miji. Bayan komai ya daidaita, kowannensu ya juya wa ɗan uwansa baya tare da ƙara jan blanket suka rufe jikinsu da shi. Ba ɗauki wani tsawon lokaci ba nan nauyin barci ya yi awon gaba da su. Ji kake yi ta tas ƙara fashewar glass a saman tiles, wanda hakan ne ya tada Zaiba a gigice tana salati. Abin da ya sa har ta ji ƙarar kuwa shine don fankar ɗakin a kashe take, da ke ana cikin lokacin damuna, shine yasa suka kashe ta saboda ko'ina ya ɗauki sanyi. To kuma da yake a cikin tsohon dare ne, ko'ina ya yi shiru, shi yasa ƙarar ta shige ta da kyau. Kasa kunne ta yi tana jiran ta sake jin wannan karar sannan ta tantance ko ma menene. Ai kuwa ji kake yi tas wani glass ɗin ya sake fashewa, kuma ga dukkan alamu a ƙasa ne can falo. Karar ta yi mugun firgita Zaiba, wani uban ƙara ta fashe da shi tare da murginawa ta rungume Usama mijinta. Abin mamaki, Usama kuwa ko motsawa bai yi ba, balle a saka ran cewa shi ma ya ji wannan karar har ya tashi a firgice kamar ta. A tsorace ta furta, "Usama, wai baka jin karar fashewar wani abu ne a ƙasa?" Wani karar da ya fi na da ne ta sake ji. Nan ta ƙara sakin wani ihun tare da kuma ƙanƙame Usama wanda bai ma san ana yi ba. Bayan tsoron ya ɗan sake ta, sai ta cika shi ta soma kai masa bugu a gadon baya. A zuciya tana faɗin, "Usama, wai wannan wani irin bacci ne haka? Bacci sai ka ce baccin mutuwa da har ka kasa jin ƙarar da ni nake jiyowa. Bara na je na dubo abuna, dan na san kana ji na sarai, muskilanci ne kawai kake ji. Wallahi ina gaya maka ka daina wannan banzan halin naka na kyaluwa, babu kyau." Bai ma san tana yi ba don ko motsawa bai yi ba, ita kuwa duka a zatanta halinsa ne da ya saba yi ne ya gwada mata. Wato banzar da mutum. Sannan hankali ta diro ta soma takawa a tsorace don duhu ya mamaye ko ina. Ba za ma ta iya tantance inda direction ɗin switch ɗin yake ba. Sai ta koma da baya-baya ta ɗauki wayarta da ke ƙarƙashin filo. Abin mamaki, ko da ta danna wajen flashlight sai ya ki bada wutar. Sau uku tana gwadawa amma wutar ta ki kunnuwa. Don haka sai ta yi amfani da hasken da ke jikin screen ɗin wayar ta fice daga cikin ɗakin a tsorace zuwa ƙasa. Cikin sanda take takawa sannu a hankali. Matattakala bibbiyu take tsallakawa don ta samu ta isa ma keken falon nasu da wuri. Tun kafin ta gama sauka ta soma jin wani sauti, dakatawa ta ɗanyi cike da tsoro, don baki ɗaya dukkanin ilahiran jikinta rawa yake yi tamkar wacce ruwan sama ya yi wa ɗan banzan duka. Hirarraki marasa ma'ana take ta jiyowa, wanda ba za ta iya tantance ko me ake faɗa ba. Muryoyi daban-daban ne kawai ke mata kuwa a kunne, kuma ta rasa daga ina ne suke fitowa. Can kuma ta ji sautin dariya mai haɗe da kuka irin na ban tausayin nan. Duba-duba ta soma yi cike da tsoro tana haska wurare tare da taimakon hasken da ke jikin sikirin ɗin wayarta. Ji ta yi an fusge wayar an jefar a ƙasa, ai kuwa ta fasa wani irin razanannen ihu, jikinta ya ɗauki rawa sosai fiye da da. Ta ɗan duka za ta ɗauki wayar, ta ga wayar ta matsa gaba da kanta, gwalalo ido ta yi waje cike da tsoro da kuma mamakin wannan al'amari, wai waya ce ke matsawa da kanta ba tare da an taɓa ta ba. Ƙara matsawa ta yi don ɗaukar ta a karo na biyu, wayar tana can ƙarshen matattakalar benen. Sai gani ta yi wayar ta ƙarashe sauka ƙasa sosai, don har can tsakiyar makeken falon aka kai ta. Shanye mamakinta da tsoro ta yi, ta sake tunkarar inda wayar yake a karo na uku. Tun kafin ta ƙarasa kusa da ita, ta ga wutar wayar ta ɗauke ga baki ɗaya. Abin ya yi matuƙar bata mamaki, don ta sanya hasken wayar a sleep for 30 minutes kafin ya mutu, kuma fitowarta daga cikin ɗaki ko minti 10 ba a kai ba. Don haka bai ci a ce har hasken ya ɗauke ba saboda ba ta yi minti 30 ɗin ba. Ta ma rasa me za ta yi. Gabaki ɗaya falon ma kamar ƙara masa duhu aka yi, ko kaɗan babu haske, sai ɗan haske hasken farin wata wanda bai yi wani haske sosai ba. Can ta soma jin kamar ana rufe windo. Kaɗan kaɗan ta soma matsawa kusa tana faɗin, "Wane ne a wurin?" Ta faɗa cikin karyewar murya. Ƙarar fashewar kwalba ta jiyo daga bayanta. Da sauri ta waiga ta ce, "Wai don Allah wane ne ke ta tsorata ni haka ne?" Soma ja da baya ta yi, can ta ji ta ci karo da wani abu, a tare suka fasa wani uban ihu.
A daidai lokacin kuma fitilun falon suka soma kawo wuta suna ɗaukewa, haka aka ci gaba da flashing light ɗin ana ɗaukewa. Cike da tsoro Zaiba ta juya don ganin wanda ta bige da shi, tare da taimakon wutar da ke ta flashing yana ɗaukewa ta ga fuskar. A hankali ta furta, "Nani, ke ce?" Nani wata tsohuwa ce da ta kawo don taya ta ayyuka. Ɗakinta yana a ƙasa ne. Ta ce, "Ni ce." Zaiba ta saukar da wata sassanyar ajiyar zuciya, kana ta ce, "Dama ke ce ke ta tsorata ni, me yasa? Sannan kuma me kike yi a cikin wannan tsohon daren bayan kowa na kwance yana hutawarsa?" Nani, tambayar ki nake yi fa. Cikin rawar murya Nani ta ce, "I'm so sorry, ba ni bace, ƙarar fashewar kwalba nake ta jiyowa, shine na fito don na duba. Bata ƙara zancenta ba suka jiyo ana bubbuga winduna, wannan karan da ƙarfi sosai. Zaiba ce ta yi ƙarfin halin matsawa kusa da ɗaya daga cikin windunan. Ta sa hannunta duka biyu ta shiga buɗewa da ƙarfi, nan ta hango bishiyoyin da ke ƙofar gidansu duka suna rangaji da ƙarfin tsiya sakamakon iskar da ake yi. Babu zato babu tsammani ta ji kawai an kwashe ta an watsar da ita a ƙasa a can tsakiyar falon. Ji kake tara ta ta rusa center table ɗin da ke wurin. "Nani," shine kawai abin da ta iya furtawa. Kana ta mai da kanta ta ajiye a ƙasa kan tarwatsatsin glasses ɗin. Wani uban ihu Nani ta fasa tare da nufar inda Zaiba ke kwance cikin jini shaɓe-shaɓe. Tun kafin ta ƙarasa ta ga wutar da ke flashing ta tsaya cak, ta daina ba da wutar kwata-kwata, sai duhu ya sake mamaye ko ina fiye da da. Wuuu shine ƙarar da ta jiyo daga bayanta, da hanzari ta waiga tana dube-dube, wani uban haske ta hango yana ƙoƙarin shigowa ta window. Hasken har wani kashe ido yake yi, shape ɗinsa kamar ƙwallo. Tana kallo har ya shigo cikin falon ya nufi sama, amma bata san wani haske bane wannan, sannan kuma bata san inda ya nufa ba. Bayan ɓacewarsa wuri ya ƙara yin duhu da kyau tamkar kabari. Ba za ma ta iya tantance inda Zaiba take kwance ba, kuma tabbas Zaibar tana buƙatar taimakon gaggawa. Cike da tsoro ta soma takawa tana lalube-laluben inda take, zuciyarta kuma cike da tsoro da kuma mamakin inda Usama yake da har suke ta fuskantar wannan tashin hankalin amma baya ciki. Abin da ya sa Usama ya ƙi motsawa kuwa shine fatalwar da za ta shiga cikin jikinsa. Tana kan hanyarta na zuwa ne, ita ce ta kashe masa jiki har ya kasa motsawa. Duk yana jin surutan da Zaiba take masa da kuma ƙarar fashewar glasses ɗin, amma babu damar buɗe baki ya yi magana balle ya ce ya motsa. Wannan hasken kuma wanda yake da shape ɗin ƙwallo, fatalwar ce ta iso, kuma ko da ta haura sama jikin Usama ta je ta shige abinta. Nani ce take ta ɗaga murya tana faɗin, "Wai kina ina ne don Allah, madam?" Sai faɗa take tana nanatawa a tsorace, kuma a wuri ɗaya ta tsaya cak. Cikin hukuncin Ubangiji kuwa sai gani ta yi haske ya gauraye dukkan ilahirin makeken falon. Ƙwayayen da ke ɗakin ne suka sake kawo wannan wutar, amma wannan karan wutar ta tsaya cak, babu zancen flashing kuma. Da sauri ta ƙarasa inda Zaiba ke kwance cikin jini shaɓe-shaɓe. Hannunta ɗaya ta ɗaga mata. Ta ga yayi wani irin mugun nauyi kamar ba hannun mutum ba. A hankali ta saki hannun, sai kuma ta ga ya koma ya faɗi ragwab a ƙasa. Fasa wani uban ihu ta yi, duk ta bi ta ruɗe ta fita cikin hayyacinta. Wani tunani ne ya faɗo mata a rai na dubo Usama a sama. Ai kuwa bata yi wata wata ba, ta nufi sama da gudunta cikin tashin hankali. Zancen tsoron ma babu shi a yanzu don ya kau. A yanzu ta uwar ɗakinta take, don sosai take ƙaunar Zaiba. Da ke Zaiba akwai kirki da mutunci, tana kaiwa bakin ƙofar sai kuma ta ji wani sabon tsoro ya ziyarce ta, sai ta koma yin slow da tafiyar a yayin da kirjinta ya hau bugawa da sauri-sauri. Sannan hankali ta tura ƙofar ɗakin cikin sanda ta nufi inda makunnin wuta yake ta kunna, haske ya gauraye dukkan ilahirin ɗakin. Juyowa ta yi ta sauke kallonta akan Usama da ke kan gado. Wani irin razanannen ihu ta fasa wanda ya haɗe da firgici da kuma tsananin shock ɗin da ta shiga a lokaci guda. Wato halittarsa ce ta ga ya sauya, fatar ta koma irin na tsofaffin mayu ɗin nan waɗanda suka shekara a doron ƙasa. Wato dai fatar tasa ta tattamuke sosai, abin da babu daɗin kallo. Gashi kan nan nasa kuma ya canja kala zuwa fari fat. Faratan hannunsa da na ƙafafuwansa kuma sun ƙara tsayi, sun yi wani zara-zara da su. Idanuwansa a limshe suke, don haka sai ta yi ƙoƙarin shanye tsoronta ta nufi inda yake. A hankali ta taɓo shi. Cikin karyewar murya ta ce, "Yallaɓai." Shiru, babu amsa. Ta matso ƙwalla. Ita tsoron magana ma take kar a jita. Can ta daure ta sake cewa, "Yallaɓai, me ya faru da kai haka? Don Allah ka tashi, ga madam can a cikin critical condition, tana buƙatar taimakon gaggawa." Zancen nata ya shiga kunnuwansa, don haka ya buɗe idanuwansa a lokaci ɗaya yana kallonta. Wani ihun ta sake fasawa tare da ja da baya-baya da sauri, sakamakon yadda ta ga idanuwan nasa sun sauya kala, sun koma jajawar da su.
Ga layin jini-jini da ya bubbushe a gefe da kuma ƙasan kowane ido. Wani irin mahaukacin dariya ya fashe da shi ganin tsantsar tsoron da ke shimfiɗe a saman fuskarta. Dukkan ilahirin jikinta kuma rawa yake yi tamkar wacce ake kaɗawa gangi. Ƙirjin nan nata kuwa sai sama da ƙasa yake yi saboda tsabar tsorata da ta yi da yanayin halittarsa. Bata gama tsinkewa da lamarin ba sai da ta ga ya washe haƙora yana dariya. Nan ta ga haƙoran nasa sun wani zazzago, sun yi wani tsini da su, ga su kuma sun koma baƙiƙirin. Ya ce, "Ha ha ha, wace ce kuma madam? Sannan kuma ni ina ruwana da ita? Wannan gangar jikin Leonas Lucas ce, ba ta yallaɓai ba." Nani ce ta danne tsoronta cikin rashin fahimta ta ce, "Ban gane zancen ka ba yallaɓai, ko dai ka haukace ne?" A zuciya ya ce, "Kar ki sake ce min yallaɓai, domin mace ce ba namiji ba, kyautar gangar jikinsa aka bani." "Yallaɓai, na roƙe ka dan Allah dan Annabi, stop playing games, ka ciccire abubuwan da ka sanya a jikinka, ka zo mu je ka taimaki madam. Wallahi tana nan a kwance unconscious." Ita duka zatanta fuskar roba, haƙoran roba da kuma yatsun roba ya sanya. A zuciya ya sauko daga kan gadon ya soma tunkara inda take yana faɗin, "Na ce miki ki bar kirana da yallaɓai dan ba shi ba ne. Wannan Leona Lucas ce take miki magana, amma da ƙiƙiyar kwakwalwarki ta ƙi ta yadda da hakan, don haka yanzu nan kuwa zan yi maganinki." Ganin ya tunkaro inda take ne yasa ta saki fitsari a tsayen da take, da sauri ta juya ta isa ga ƙofa ta murɗa da nufin buɗewa ta fice, sai ji ta yi kawai ƙofar ta riƙe ƙamƙam ta ƙi buɗewa. Ƙara ta saki tare da waigawa da sauri don ganin ya kusa cin mata. Fatalwar ta saki dariya irin ta ban tsoron nan, kana ta ce, "Ba guduwa za ki yi ba, to maza buɗe ƙofar ki fita mu gani." A take ta gane cewa shine ya hana ƙofar buɗuwa. Ganin ya ci gaba da tunkaro inda take ne yasa ta shiga dube-dube ko za ta ga abin da za ta ɗauka ta kwala masa. Ai ko bata yi wata wata ba, ta rarumi kujerar da ke gaban dressing mirror ta shammaci fatalwar nan, ta rotsa masa aka, ji kake yi ɗib wuta ta ɗauke masa. A hankali ya silale ya zube a ƙasa. Ajiyar zuciya ta saki ganin ta ci nasara, da sauri ta juya ta buɗe ƙofar, ai kuwa ƙofar ta buɗu, ta yi hamdala sannan ta fice zuwa ƙasa. Agogon da ke manne a bango ta duba, ta ga ƙarfe 4 ne da rabi. Ta duba inda Zaiba ke kwance, har yanzu tana kwance a gurin ne unconscious. Da sauri ta nufi inda landline yake, ta latso lambar Al'auda Hospital. Ana ɗauka, bata jira abin da za su ce ba, ta yi musu kwatancen gidan, ta ce don Allah su yi maza su zo. "Ok ma, za mu zo insha Allah." Haka ta ji an faɗa sannan aka ajiye wayar. Bude ƙofa ta yi ta fice zuwa waje, ta je ta tado mai gadi wanda baccinsa yake hankali kwance, bai ma san wainar da ake toyawa ba. Shi ma ɗin cike da tsoro da kuma tashin hankali ya bi bayan ta zuwa ciki. Tana ta bashi labari a yayin da jikinsa ke ta aikin kaɗuwa. Shi kansa sai da ya saki fitsari a lokacin da ya haɗa ido da gangar jikin ogansa Usama. Ya ma riga Nani sakkowa zuwa ƙasa. Karfe 5:15 suka ji karar ambulance, wanda hakan ke nuni da cewa asibitin da ta kira ne suka iso. Har ciki suka shigo da motar. Bayan mai gadi ya buɗe musu ƙofa, Nani da kanta ta fita ta shigo da su, ta soma nuna musu Zaiba wacce take kwance a cikin yanayin rayuwa ko mutuwa. Ɗaya daga cikin likitocin ne ya shiga yin gwaje-gwaje, can ya dubi sauran ya ce, "Ku yi sauri, mara lafiyar is in critical condition." Har sun turo gadon marasa lafiya za su kinkime ta, sai kuma ya dakatar da su. Ya dubi Nani ya ce, "Muna da buƙatar police report a cikin wannan case ɗin kafin a tafi da ita, don haka ki yi gaggawan kiransu yanzun nan. Ina ɗaya mara lafiyan yake?" Ta ce yana sama, ta faɗa a tsorace. Ta ce da mai gadi ya kira police station ya sanar da su, ita kuma ta yi musu jagora zuwa ɗakin da Usama yake. Yaman mai gadi ya kira 'yan sanda ya yi musu bayani tare da yi musu kwatancen gida. Suka ce a gaskiya sai gari ya ɗan soma wayewa kafin su zo. Da ƙyar da su ɗin goshi suka yadda zuwa ƙarfe 6 za su lallaɓa su fito. A can ɗaki kuwa kan Usama ya canja kala, ya dawo normal ɗinsa tun kafin su isa ciki. Faratansa ma da suka zazzago duk sun koma daidai, haka ma haƙoransa su ma sun koma normal ɗinsu. Fatarsa dai ta tamike, shi ma ya ɗan sake, amma still tsufan nan yana nan, sai fatar tasa ta nuna alamun datti sosai tamkar wanda ya shekaru 10 bai yi wanka ba. Hakika Nani ta sha mamaki ba kaɗan ba da ta ga halittar ya sauya mata ba kamar ɗazu ba. Wannan halittar da take gani yanzu is quite normal. Sai ta yi tunanin ko dai mafarki take yi ne a ɗazun. Likitan da ya duba Zaiba shi ɗin ne ya sake dukawa yana duba Usama wanda yake kwance shi ma unconscious. Bayan 'yan gwaje-gwajensa ya ce, "Gaskiya mara lafiyan nan yana buƙatar taimako sosai domin ƙwaƙwalwarsa ce ta taɓu. Ina nufin zai dinga yi muku wasu abubuwa kamar na mahaukaci." Da sauri Nani ta ce, "Ƙwarai kuwa doctor. Wallahi maganar ka gaskiya ne, don abubuwa yake ta yi tamkar mahaukaci ɗazu." Ya ce, "Da kyau.
Idan har wannan abun ya yi tsanani, yakan sauya halittar mutum, wanda hakan ce ta faru da shi. Amma me yasa da kuka soma experiencing waɗannan abubuwan da na lissafo daga gare shi ba ku yi saurin zuwa asibiti ba? Cikin in'ina ta ce, "Sorry doctor, yau fa ya soma. Ɗazu ne ma da ya yi yunƙurin cutar da ni, shi ne na ɗauki waccan kujerar na rotsa masa aka. Dalilin da ya sanya kenan yake kwance unconscious. Matarsa fa duk shine ya yi mata illa haka?" a cewar wani likita. A fusace Dr. Wahid ya ce, "Kai Dr. Raihan, wannan tambayoyin da kake mata 'yan sanda ne ya kamata su yi mata ba kai ba. Don haka kar ka sake ka shiga cikin hurumin da ba naka ba. Maza ku ɗauke shi ku kai shi ƙasa." Ya ce, "Ok, I'm sorry sir," a cewar Dr. Raihan. Haka suka kinkime shi kamar yadda ya umarta, suka kai shi ƙasa kusa da Zaiba. Kana ganin su zaka rantse da cewa gawawwaki ne a zuba a wurin. Misalin ƙarfe 6:15 na safiya, 'yan sanda suka iso, suka shiga yi wa Nani tambayoyi tana amsawa, a yayin da su kuma suka rubuta report suka yi handing ɗinsa over ga likitocin, suka ce a neme su idan patient ɗin sun farka don akwai 'yan tambayoyin da suke so su yi musu. Cikin ƙanƙanin lokaci aka kwashe su akan gadajen marasa lafiya, kana aka gurgura da su zuwa waje inda ambulance yake. Nani ta rufo gidan ta bi su. Yaman mai gadi ya ce ba zai iya zama shi kaɗai ba. Nani ta ce a maimakon ya bi su, ai gara ya je kawai ya sanar da mutanen Usama da Zaiba halin da ake ciki. Hakanan kuwa aka yi, ya rufe gida ya tafi. Sai da aka soma dropping ɗin Zaiba a Alwada Hospital sannan aka wuce da Usama zuwa One Top Dementia Care, wanda ba shi da wani nisa da Alwada Hospital. Top Dementia Care shine asibitin patients ɗin da ke fama da irin wannan lalura, san ba a yadda a haɗa su da sauran marasa lafiya saboda sosai za su iya cutar da su. Shi yasa aka keɓance su a wuri na daban. Nani ita ce ta bi madam ɗinta, gashi babu wanda zai tsaya a wurin shi Usama. Dama kafin su fito ta kwaso duka wayoyinsu a hannunta. Kunna wayar Usama ta yi ta latso wani yayansa. Mika wa likita wayar ta ya shiga yi masa bayani, ai kuwa ya ce ya gane asibitin. Dama suna kan hanya ne, don gidansa baba mai gadi ya ji a ƙarshe. Yanzu haka ma sun kusa da asibitin. Wayar ta bari a hannun Dr. Rehan, wanda shine likitan da zai musu jagora zuwa Top Dementia Care ɗin. Nani ta yi ciki da gudu don tuni har an shige da Zaiba aka nufi theatre room da ita don ciccire ƙananun kwalaban da suka shiga cikin jikinta. Akalla an samu kusan awa ɗaya sannan aka fito da Zaiba bayan an ci nasarar cire mata kwalaban, amma har yanzu idanuwanta a lumshe suke, wanda hakan ke nuni da cewa 'yan uwanta ne suka cika ƙofar theatre room ɗin. Sai kai da komo suke ta yi ana jiran a ga fitowarta. Ana kan haka ne sai gani suka yi an fito da ita, da sauri suka nufi inda take. Mamanta ce ta fashe da kuka ta ce, "Zaiba 'yata, wai menene ya same ku haka ne daga ke har Usama? Ni wallahi na kasa gane zancen Nani, don haka ki tashi ki yi mana bayani da kanki." Da sauri Dr. Wahid ya dakatar da su, ya ce, "Ku yi haƙuri mama, patient ɗinku tana buƙatar hutu a yanzu. Ba ma son a dame ta da hayaniya daga yanzu har zuwa lokacin da za ta farfado." Ya dubi sauran likitocin ya ce, "Aya, maza ku kai ta ɗakin hutu, kuma kar a bari kowa ya shiga har sai na ba da izini." "Yes sir," suka amsa cikin girmamawa. Ya nuna Nani da hannu ya ce, "Ke kina iya shiga ki zauna da ita, saboda ana so idan za ta farfado ya kasance akwai wani nata a kusa." Likita, to ai ita ba ta haɗa komai da ita ba, mu ne nan 'yan uwanta. Don haka a cikinmu ya kamata a zaɓi ɗaya wanda zai zauna da ita, a cewar wan Zaiba wato Irfan. Kallon ka shiga taitayinka Dr. Wahid ya yi masa. Kana ya ce, "Mind your business, dan da babban likita kake magana, shin ka fi ni sanin kan aiki na ne ko kuwa menene? Ni na ce ga yadda za a yi, don haka babu wanda ya isa ya canja min tsari a cikin ku. Na zaɓe ta ne don ta fi ku kusanci da ita, ta fi ku sanin ta nesa ba kusa ba, saboda kullum suna tare. Ku kuwa jefi jefi kuke haɗuwa, don tana ‘yar uwarku ba shine zai sa ku yi tunanin kun fi ita tsohuwar nan kusanci da ita ba. Idan aka bi rules ɗina za a ji daɗi na, na bar ku lafiya." Dr. Wahid ya yi gaba cike da bagu yana cire lab coat ɗinsa. "Doctor, doctor, abincin tafa ko ba za ta iya cin komai ba ne har sai ta farfaɗo?" Dr. Wahid ne ya waigo tare da sauke kallonsa akan 'yar yarinyar da ta yi wannan tambayar, autar su Zaiba ce Yasmina, wacce ba za ta wuce teenage years ba. Murmushi ya sakar mata kana ya ce, "Karki damu kin ji, asibitin nan ya ɗauki nauyin wannan ga dukkan patients ɗinmu tunda har kun biya kuɗaɗe masu tsoka. Muna ciyar da patient ɗinmu da abinci marasa nauyi kuma ruwa-ruwa kamar su madara, drinks da dai sauransu." Yana gama faɗar hakan ya yi gaba abinsa. A take a nan Yasmina ta ji kawai aikin likitanci ya burge ta, ta ji kawai tana sha'awar zama likita wata rana kamar dai Dr. Wahid. Tsakin da Irfan ya saki ne ya dawo da ita cikin duniyar da suke. Irfan ya ce, "Ku je min ɗan iskan likita, wa zai nuna wa isa da gadara a nan wurin, mu da ‘yar uwarmu kuma ake ƙoƙarin nuna mana iko a kanta?"
Har cewa yake waccan tsohuwar ta fi mu muhimmanci a gare ta, wai ku ji wani irin ƙarfin hali fa. Maman su dai bata ce komai ba, ta samu wuri ta zauna ita da Yasmina. Ita kuwa Nani ta daɗe da tsufa a cikin ɗakin da aka kwantar da Zaiba. Usama kuwa bayan an kai shi ko awa 2 ba a yi ba ya farfaɗo. An samu fatalwar ta ɗan sake shi na wani lokaci, ma'ana ta fita daga jikinsa na ɗan lokaci don tabbas za ta dawo. Babu in bare mm. Sai bin yan uwansa da kallo kawai yake yi waɗanda suka cika ɗakin, yana son ya tambaye su Zaiba amma ya kasa. Ana cikin wannan halin ne fa wani babban likita ya shigo don duba shi. Dr. Anwar ya sanya aka bashi kayan marmari ya ɗan taɓa. Don ana so kafin ka sha magunguna irin na ciwon Usama yana da kyau ka sha kayan marmari don magungunan su yi sauran aiki. Bayan ya gama sha, Dr. Anwar ya ɓallo magunguna masu yawa ya miƙa masa da ruwa a kwaf, wai ya haɗiye su duka. Magunguna ne waɗanda suke da matuƙar amfani wajen daidaita tunanin ƙwaƙwalwa. Sai kuma mai warkar da cutar, karɓa ya yi watsa su a cikin bakinsa, kana ya kurɓi ruwa ya haɗiye su, cike da mamakin rashin lafiyar da har ya yi sanadiyar kwanciyarsa a gadon asibiti, don da wuya ka ji an ce maka Usama ba shi da lafiya. Dr. Anwar ne ya ɗauko allurai zai masa don ana so ya samu hutu sosai saboda magungunan su samu damar yin aiki da kyau. Ai kuwa nan labari ya sha bambam. Yanayin halittar da Nani ta gan shi a cikin daren jiya ne ya kuma dawowa. Wayyo Allah, zo ka ga tsere tsakanin 'yan uwansa, kowa na neman maɓoya. Shi kansa likitan kasa matsawa yayi daga inda yake tsaye tsabar tsoro, sai kaɗuwa yake yi tamkar mai jin sanyi. Usama ya ca kuma wuyansa, ya ɗaga shi sama da hannu ɗaya ya ce, "Wai kai likita ko? So kake yi ne ka kashe ni da wannan tsinin abin? To wallahi daga yau sai yau, kar na sake ganin ka a cikin wannan ɗakin. Ku ƙyale ni na more wannan kyautar gangar jikin da aka bani, idan ba haka ba kuwa Leona Lucas za ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kan ku dukkaninku." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani.